Kuma malamai sun ce shi al'amarin munafunci akwai ƙarami, akwai me, akwai babban munafunci. Babban munafunci, duk wanda yake babban munafiki kafiri ne, ya fita daga musulunci. Kuma sun ce rukunan shi guda shida ne. Shine mutum ya dinga jin haushin Allah. Akwai wanda Allah yake jin haushi. In Allah ya kawo doka sai ce, ya Allah zai kawo wannan doka, ai an takura mu mutane, muna 2025, ana cikin yanayi na civilization, an yi kaza, an waye, ya za ka kawo wannan dokan? In aka karanta ayat Qur'ani sai ya ji haushi. To wannan malamai suka ce ya kama reshe na kafirci guda ɗaya daga cikin guda shida, shine jin haushin Allah. Ko mutum ya ringa jin haushin abin da Allah ya zo da shi, ya ringa kallon Alkur'ani wani abu ne da aka yi za mu shekara 1400 da wani abu, ya za a kawo a ce yanzu Qur'ani zai wa mutane hukunci? Malamai suka ce ko abu na uku shine mutum ya ringa jin haushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, za ka iya gane mutum na jin haushin Annabi, duk abin da Annabi zo da shi mutum ya dinga jin haushi. Eh, ka san wannan abin Annabi ne ya zo da shi, kai ka ji abin bai maka daɗi ba. Akwai bambanci tsakanin Annabi ya zo da abu ba za ka iya aikatawa ba, wannan daban. Amma ka ji Annabi ya zo da abu kuma kana jin haushin abin, to wannan malamai suka ce shi ma munafunci ne babba da ka iya fitar da mutum daga addinin Allah. Allah ka tsare mana imanin mu. Ko kuma ya zama to mutum ya ji haushin wani abin da manzon Allah ya zo da shi. Na biyar suka ce shine mutum ya yi murna idan musulunci ya kare. A ce ga wasu musulmai a yankin duniya suna fama da bala'i, sai ya ce ai su suka jama kansu. Zai murna, shi ya ji daɗi ne saboda musulmai sun shiga bala'i. To wannan ma babban munafunci ne. Ko kuma ya ji haushi idan musulunci ya yi nasara, a ce kai, masha Allah, mutanen gari kaza sun samu sauƙi akan cutar da su da ake musulmai, ce kai, ai na so a ƙara buɗa musu wuta. Kuma musulmi ne fa da suna daga musulunci. To wannan malamai suka ce munafiki ne, babban munafiki, ya kai mataki na ƙarshe wanda sai dai Allah ta'ala ya juyo da shi. Allah ka tsare mana imanin. To akwai kuma munafiki wanda yake local munafiki, ƙaramin munafiki. Shine manzo Allah ya faɗi sifofin shi guda nawa? Guda uku, a wata ruwayar guda huɗu. Shine yake cewa ayatul munafiki salas, alaman munafiki guda nawa ne? Guda uku ne. Idan haddasa kaza, idan zai yi magana ya ƙarya. Akwai wanda duk maganar shi zai yi ƙarya ce, ko kuma kashi 85 cikin maganar shi ne ƙarya ne. Kai, a cikin mutane akwai wanda in yi magana aka ce wai labarin nan a ina aka jiyo shi ne, sai aka ce ai wani ne ya faɗa, ce kai gane shi, maganan wani kuma kam ai ba a ɗauka. To wannan alama ce ta mene? Ta munafunci. Kar ka saba ma kanka in za ka yi magana kai ƙarya. Wani mai karin magana a Hausa yana cewa wai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai taka ja maka ta biya dan ta fi dubin zinariya. Ma'ana ka ringa ƙoƙarin faɗin gaskiya. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin bayanka masu gaskiya. Abu na biyu, wa iza wa'ada aklafa, idan ya alƙawari ya saba, alama ce ta munafunci. In dai kai alƙawari, to kai ƙoƙari ka cika alƙawarin. Allah ya ce ya allazina amanu awfu bil uqud, alƙawarin da aka yi a ringa cikawa. To kar ka zamto amma can bari da baka cika alƙawari. Abu na farko, in zai magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, sannan kuma in aka amince mishi ya ha'inci, ya zamto bai barin wata dama da ya samu, ƙarama ko babba, duk abin da aka bashi amana sai ya ci amanar. To wannan yana daga cikin alamar munafunci da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yaƙi munafukai.